بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa da komai da ya ba mu dama halarta wannan majalisi mai albarka kamar da aka saba a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan, Gadon Kaya, Kano, a dararen Litinin, yau Lahadi 18 ga watan Jumadal Akhir 1437 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 27 ga watan Maris 2016 miladiya. Muna da buƙatar mu yi wa junanmu jaje kan wannan ibtila'i da Allah Ubangiji ya jarrabi mutanen Kano baki ɗaya, musamman masu kasuwanci a kasuwar Sabon Gari, kasuwar Abubakar Rimi, a daren Asabar, don ya tashi daga Juma'a har zuwa jiya, kusan ma har zuwa yau, wani ibtila'i na gobara da ya shafi, ko in ce lashe dukiya mai yawan gaske, wanda hakika ma an taɓa irin ta a dai wannan tsukin to dai kaɗan ne. Wasu suna cewa ba taɓa irin ta ba, dan kashi 2 bisa ukun kasuwar kusan duk ya tafi. Ni dai abin da na gani kuma na ji yan uwa suna faɗi, ya kai kashi 2 bisa 3 la'alla na kasuwar, wanda take babu kasuwa mai girma irin ta, kamar yadda kowa ya sani a wannan, wataƙila ma ka ce duka nan ƙasar. Kuma aka gana Najeriya, aka faɗi wannan, aka faɗi kasuwa babba a Najeriya, ta shafi duka kusan Afirka da sauransu. To abu ne da yadda Allah Ubangiji ya jarabu bayansa da shi don hikimarsa. Da abin da ya sami bayi, Allah Ubangiji ya riga ya rubuta shi, ya riga ya tsara shi, kaddara ce. Imani dole ne kowa ya imani da abin da Allah Ubangiji ya kaddara. Me yasa, me yasa? Allahu a'lam. Ana iya tunani da kyau me ya kawo wannan abun, a nazari abin da shi asbab na duniya da abin da shi asbab na lahira, amma dai Allah ya riga ya yi hukuncinsa. Mumini ba shi da wani abu illa ya miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ga kaddararsa. Imani da kaddara na cikin rukunin imani guda shida aka wajabta mana, kuma an ƙulla tsakanin ainihin imani da kaddara da hikimar Allah jalla wa'ala. Duk abin da Allah Ubangiji ya yi, to hikimarsa ta tabbata a ciki, ko mu gane ko ba mu gane ba. To duba da wannan, na farko sai mu imani da Allah jalla wa'ala. Na biyu kuma mu yi addu'a ga yan uwanmu wanda wannan abu ya shafe su mubasharatan, da kuma kawukan mu baki ɗaya, da mu ma abin ya shafe mu ko da ba mubasharatan ɗin ba, directly ko indirectly, mu ma abin duk ya shafe mu. Kowa ya shiga cikin irin wannan ibtila'i ba ƙarami ba. Taƙila ba 'yan Kano ba, mutane da dama za su tasirantu ko a kusa ko a nesa. Hakikatan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa mafiya kyawu da sifofinsa mafiya tsarki, da Allah Ubangiji ya mayar da wa'annan 'yan uwa namu mafi alherin abin da suka rasa. Allah Ubangiji kuma ya sa kafara ne a gare su. Ya Allah, don rahamarka ba don halinmu ba, Allah Ubangiji ka ƙara kiyaye mana irin wannan abu kada ya ƙara faruwa. Allah Ubangiji ya dakatar da shi. An yi gobara hawa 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 hawa, kusan kowace kasuwa ta samu nata rabon, wanda ba mu da wani abu illa mu roƙi Allah din. Allah Ubangiji mai wa kowa da alkhairi. Allah ya farar da wani arzikin ga wannan gari namu mai albarka. Kano ita ce kashin bayan arzikin musulmi a nan ƙasar. Aka taɓo wata taɓo dukkan musulunci ne da musulmi.
Ba alkhairin da ake samu kamar da ake samun sa a Kano in ana neman wani abu na addini ko makamancin wannan. Muna roƙon Allah Ubangiji ya maye gurbin abin da aka rasa da mafi alkhairin abin da ainihin yake na arziki a wannan doron ƙasa. La'alla Allah zai buɗe wata hanyar ta samun alheri, ta samun arziki, ta tattalin arziki da dabaru da hikimomi ba irin wanda aka saba da su ba, ta kalidiyya. Ba ƙaramin ikon Allah ba ne ba Allah ya kawo wata hanyar in jama'a nan suna kasa sun bugu su wannan. Mafi sauƙi kuma shine abin da yake mafi na kurkusa da ya kamata a ce an samu shine an ɗauki darasi, an fahimci ainihin ta ina aka shigo mana wannan fitintunin nan na gobara da ake ta yi, me dalilin su, ya kuma za a shawo kansu. Daga cikin dalilan da kowa ya sani, girman abin ya faru saboda karanci ko rashin kayan aikin da ya dace. Kowa ya faɗa kuma kowa ya gani. Har yau ƙarfe 3:30 zuwa 4 a kasuwar nan akwai wuta tana ci a wasu guraren, amma mutane sai daga an ɗaubo jarkar ruwa ana kwarawa, ba a da wani abu sama da haka. Ga motocin na wanda ake da su suna nasu ƙoƙarin, amma abin ya fi ƙarfinsu ba kaɗan ba kuwa. Abin ya fi ƙarfinsu nesa ba kusa ba. Babu wani katabus. An ce an nemo jirgi, jirgin kuma an ce ya tafi wani aiki. A faɗin ƙasar Najeriya ce jirgin da zai zo ya kashe wuta, dan an tashi wani aiki a wata jiha shikenan kuma sauran jihohi sai dai su mutu. Haka abin da ya sami yan uwanmu a Kebbi, birnin Kebbi, su ma sun yi gobara a kusan lokaci ɗaya wacce aka yi a nan wajen. Kuma an ce ana wani aiki da jirgi a Borno a bakin mutane da muke ji, amma mu mun san dai jirgi bai zo ba, wanda kuma wuta Sabon Gari ya kamata ce jirage ne masu suka zo. Wanda abin ba kaɗan ba ne ba, ƙaramin alheri ake samu a nan wajen ba. Dubunnan mutane suke samun abinci a nan da aiki, ko samari ka ɗebe musu ma a zaman banza da shaye-shaye da fyaɗe da buge mutane da sauransu wanda suke zaune a kasuwar. Idan a ce yanzu ba a samu madadin haka ba, suka fita suna yawo a gari, ɓannar da za a samu ba kaɗan bace ba. Amma na cancanci a ce gwamnati ta yi duk wani abin da yake zai iya yiwuwa daidai ƙarfin da a ce ta yi. To amma an riga an daɗe a cikin gwamnatocin da suke gasu nan ga kamar su. An daɗe gwamnatocin suna ta fama da ɓanna da abubuwa irin wanda yanzu ake ta bankaɗowa. La'alla Allah ya sa a wannan lokacin lokaci ne da za a iya cin ƙarfin abin da taimakon Allah da rahamarsa. Sannan kuma ta ɓangaren dalili ma'anawi, rauhani, a duba abin haƙiƙa, duk abin da ya sami 'yan adam Allah ya fa bima kasabat aydikum. Lalle ba za a rasa wani abin da yake na mutane an taushe hannu wajen biyayya ga Allah subhanahu wataala ba. Kuma saban Allah a cikin mu ba shi da iyaka, mu mun sani ba wanda ba shi da nasa kasa. To amma sabo idan yana ɓoye, Allah yana yin afuwa a kansa. Allah na sirtawa mutane, shi ma na ainihin sauƙaƙawa mutane sakamako idan sabo ɗin ɓoyayye ne. Amma sabo ya fito fili, cin zali da danniya da alfasha da almundahana da shirka da Allah subhanahu wataala da ya baibaye mutane a cikin wannan rayuwar tamu, ba mamaki da wannan abubuwan suka ci gaba ma da samun mu. Kaɗan aka gani inda aka sa wando aka ce za a ainihin yi rigima da dokokin Allah jalla wa'ala. Allah ma yana karewa, ya afu an kafir, yana afuwa da yawa, da ya so da sai sa yaƙi. Yana baban da aka ta tayarwa a ƙarshen wancan gwamnatin, yanzu Allah ya kawo sauƙin abun, ana cewa sun tare na suna neman inda za su fake. Misali, kaga ba ƙaramin abu ba ne ba, an yi da gaske ne. To inda Allah zai ƙyale ka da irin waɗannan mutanen, ko rigimar kabilanci, ko kudu da arewa, ko wata sabuwar Biyafara da ake faɗi, a zo a yi ta kare jini biri jini, ibada ta gagara, zaman lafiya ya gagara, arziki ya gagara. Fil haƙiƙa da an shiga cikin wani yanayi. Haka abin da Allah Ubangiji ya mana wannan la'alla jan kunne ne, faɗakarwa ce. In kuma aka faɗa ko Allah Ubangiji bai buƙata ya zalunci mutane. Ma fa Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah bai buƙata ya zalunci mutane. In jama'a suka tuba sai Allah Ubangiji ya musu afuwa, ya musu gafara, ya kawo canji na alkhairi. Daga cikin tuba da ke a gaban mu shine mu biyayya ga shugabancin da muke da shi. Shugabancin nan da ake ainihin gudanarwa a yanzu mai adalci ne. Muhammadu Buhari, Allah Ubangiji ya ƙara datar da shi da duka abokan tafiyarsa. Mutum ne da kowa ya san manufarsa, ya san inda ya sa gaba. Amma wahalar da jama'a suka fara sha ta gyarawa, ko da ake sha gyaran targaɗen da ake yi, ta sa jama'a sun fara rashin haƙuri.
Har masu tunani da masu mutunci sun fara kaucewa daga tunaninsu da mutuncin nasu, sun fara fitowa suna maganganu. To wannan zai ƙara buɗe wata ɓarakan ne sabuwa. Tun da shugaba yake dama, ko arnan da ya gabata ba ce an masa sabo ba, ba shi a fito a zage shi ba, ba ɗabi'ar musulunci ba ce ba haka. Ballantana wannan mutumin jarumi, adali, mai mutunci, mai hikima, yana dai da tsatsauran ɗaukan tsatsauran mataki, wataƙila ba da mutane suke tunani ba, sai a ta saka musu mara yadda suke so, a ta saka musu ainihin akala. To shi kuma ba haka yake ba, in ya ɗauki mataki yanzu nan zai ɗauke shi, ko a ji ba daɗi ko a ji da daɗi dai shi ya san inda yake tafiya, kuma kowa ya san idonsa biyu a buɗe suke tangararan, ya san inda zai je ɗin, ya riga ya tsara inda zai je ɗin da ikon Allah da rahamarsa, sannan da addu'o'inmu da muke yi, Allah ba zai tozarta wannan bawan Allah ba insha Allah ta'ala. Ya kamata mutane su haƙuri, a masa biyayya, a masa addu'a, yawaita surutu da zagi, a yi haƙuri da shi. In Allah ya ƙyale ka da zage-zagen ka, wallahi sai Buharin da gaske da suke cewa zai kasa, sai ya kasa ɗin. Kuma ga waye kuma zai zo shugabance kuma ka ji daɗi a Najeriya? Waye kamar shi? Waye al'umma suka amince, suke da fata, suke da hope a kansa kamar wannan mutum? To idan aka rasa shi, ai kenan kuma in shi bai wani abu ba saboda munanan addu'o'inmu da munanan kalmominmu, Allah ya ban mu da dabaran mu, shikenan mun shiga uku. Shi dan arewa kuma zai zo shugabanci, sai da nemi wani arna da mai malafa ne, kuma yanzu ban san wani me za a samu ba. Za a shiga cikin wani irin yanayi da kuma za a yaba wa aya zaƙinta a lokacin. Saka da Allah a ji tsoron Allah akan shugabanci. Ni ina da ra'ayin cewa shugabancin Najeriya ba shugabancin musulunci ba ne ba, amma shugabancin musulmi ne, shugaban musulmi ne, kuma mu musulmi ne. Ba shugabancin musulunci ba ne terms of ba wai shari'a Allah ake yi ba. Mataimakin ma arne ne, shugaba ne shi ma a coci, masu zagin Allah kullum. Saka ba wai musulunci suke jan mu da shi ba, amma adalci, duk inda adalci yake musulunci yana nan. Abinda za a iya samu da best solution da ake da shi yanzu shine Buhari. Ba ka da iko ka ɗauko Umar bin Khattab, Allah ƙara da a gare shi, ko Umar bin Abdul Aziz ko makamancinsa, ko Salman Al Saud na Saudiya, ka ce ka kawo shi nan ya zo ya maka hukunci da Alkur'ani da hadisi. Ba ka da wannan. Abin da kake da shi kenan shine musulmi da Kirista su zauna shugabance ka, kuma majalisan ƙasar ɗaya musulmi ke shugabantar ta, ɗaya kuma arne ne ke shugabantar ta. To irin duk wani abu da zaka illa kai ci gaba da addu'a, kai biyayya, kai fatan Allah Ubangiji sa a wuce wajen lafiya, a rarrafa a kai. To da Allah a taimaka da wannan abun ƙwarai ƙwarai wajen tuba ga Allah, kuma su a ci gaba da ba su shawarwari. Tabbas suna da niyyar su gyara irin wannan matsalolin da aka samu, a ce ba kayan aiki da sauransu din. Na kyautar zaton in suka ga irin wannan abin dole za su yi lissafi, in ma da ba su ba za su yi lissafin kawo canji. To wani abu da na gani kuma, da Allah ya mun haƙuri da tsawaita surutu, na ji kuma na gani a ido, shine ashe da yadda kasuwar take, wanda suka santa shekara ta kusa 30 nake jin ko 20 da wani abu dai da aka yi wannan ginin, an yi tsari irin na ci gaba. Ni ma ina tuno muna ƙanana in mun je ba take ba yanzu. An yi tsari irin na ci gaba da manya-manyan hanyoyi inda motoci za su shigo ciki su sauke kaya cikin raha, cikin jin daɗi, su juya su fita. Saka inda irin akwai wani abu da na ji an faɗa a labari ne ko kuma ne ya gaya mun, wanda shi ma'aikaci ne babba a kasuwar. A waje da aka tsara na zuba ruwa, rizabuwa, wanda za a zuba ruwa mai yawa, mai yawan gaske, wanda duk gobar da tashi za a iya ɗiban ruwa a nan wajen a kashe ta. Amma an zo an sayar da mutane yanzu wajen ya zama wajen wanka, ana tsarki, ana wanka, ana samun kuɗi wani ɗaiɗaiku. An cika kasuwar a ɗaiɗaikun mutane, kowa a kasuwarsa ya extension ya ƙara, a kantinsa ya ƙara, ya ma samu wani ya bashi haya a ƙofar wajensa. An miƙe ƙafa ana jin daɗi. Kuma wallahi 'yan kasuwar da muka haɗu da su suke ce mana ko an gyara yanzu sai sun ƙara ɓatawa. Su mutanen a ɗabi'ar mutanen mu sai sun ƙara ɓatawa. To su ɓata ɗin, a ci gaba da ɓatawar. In haka muke so mu ci gaba da rayuwa cikin bala'i, mu bar wa 'ya'yanmu da jikokinmu abun faɗa da masifa, ce mu ba mu iya tsari ba mu a rayuwar mu. Wai Hausa Fulani haka ake ce, ai Hausa Fulani ba mu iya tsari ba, ba mu iya dagiya ba. Yanzu wannan bugun da aka mana karkar sai shekara ɗaya, duk matakan da aka zo aka ɗauka nan gaba za a bari. Wallahi mutane da yawa a kasuwar haka suke faɗa. Na ce musu ku daina wannan mummunan bakin, ku daina wannan mummunan fatan. Suka ce ai haka muke ne, mun san kanmu. Gobara nawa aka yi a gurare kaza kaza kaza, a ɗauki matakan, amma kwana kaɗan kuma an manta, an koma jiya yau. Ce za ka hana mutane cin abinci, za ka hana mutane arzikin da Allah ya ba su.
Saboda wani boko, saboda wani tsari, saboda wani tsoro abin zai je dawo. A je haka. In za mu ci gaba haka za mu faɗa ne, haka za mu ta tafiya ba canji. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ƙa'ida ta babba da Allah ba, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Babu abin da za a samu na nasara sai mun yi wa kanmu mu qiyamul layli, sai mun yi wa kanmu qiyamul layli, mu da kanmu mun ɗauki mataki. Allah ba zai aiko mala'iku daga sama ba, annaba ma zai aikowa ban na mala'iku su zo su ce za su gyara mana, sai dai Allah ya kiyaye, sai dai su halaka mu. Mala'iku za su yi su halaka amma ba da su gyara mana ba, sun gama. Mu ne za mu tashi mu da gaske, Allah Ubangiji sai ya ainihin sa mana albarka a cikin ƙoƙarinmu, sai a ci gaba. Saboda haka da Allah da yawan suke da hannu wajen gudanar da tsare-tsaren, a zo a yi tsari duk kasuwannin duniya wallahi haka ake. Akwai gurare dole na santa-santa na irin wannan bala'in ya tashi, kuma akwai cikakken tsaro. Ina tsoron a tunanin yanzu a kasuwar Sabon Gari sai 'yan gadi, ba security, ba CCTV ake ce mata ko wacce take hangen me yake kewayawa. Wannan biliyoyin dukiyoyin da suke a nan wajen, mu a makarantunmu a jami'o'in muna sa wannan CCTV din. In ka dan aje kai wata katuwar laburare ko wata, a nan Najeriya nake magana inda nake yanzu, a katuwar laburare mu sai mu sa CCTV, saboda duk wanda ya zo yana shiga yana fita ana kallon sa. Amma ban sani ba ko da akwai a nan irin wannan manyan biliyoyin biliyoyi tiriliyoyin dukiyoyi a nan wajen, ko ana irin wannan tsarin. Na'am? To ka gani, to za a ce an ci gaba a haka. Sai masu gadi, babu yan security. Mai gadi shine wanda kurin shi dai ya dan bashi yan bulala ya riƙe, ya dan bashi yan cocilan ya haska, ya kori yara, ya kori irin wannan. Wataƙila waye kirki ba shi da ita, ba shi da caji, in ya ga wani abin bala'i ya faɗa. Na ji da ana cewa wai ba isarwa da hukuma a lokacin da ya dace ba, sai jama'a suka ce kowa kurin yana ƙoƙarin ya kwaci kayansa, ya ɗauki kayansa, amma ba a yi wani sanarwa ta musamman zuwa ga top authority na jiha don su ɗauki matakin da ya kamata akan lokaci ba. In haka ne to duk sakonci ne irin namu, an wuce wannan zamanin fa. Zamanin iyaye daga kakanni da mutum ₦1,000 ta ishe shi rayu a wata 2 wata 3, yanzu miliyan 1 sai ba komai bace ba a wajen mutane. Rayuwa masu yanzu kamar a buge ka ba ma kama din buge ka ake da ƙarfin tsiya a ƙwace, kana kwance kana zaune kana tafi kana ya akhi, ba a bar mutane, amma mutane su sun ƙi su ɗauki mataki akan kansu. Masu kuɗi suna fita ƙasashen duniya su gani. 1992 na je Masar, ina ƙarami, na kalli garin, na kalli garin, na kalli garin kamar sati ɗaya da zuwa na, an taru cikin manyan mu tsofaffin ɗalibai a wajen. Na ce musu wai dan Allah baban gida ne ke lokacin mulkin baban gida ne ko? Ce dan Allah baban gida ya taɓa zuwa ƙasar nan? Suka tuntsire da dariya, suka min da suka ce me ka gani? Ce na ga garin ba irin namu ba. In yana zuwa ya zo garin nan ya ga yadda ake mu me zana mu ma a garin mu ya mana irin wannan abun. Abu dai na ƙuruciya. Ya'ani mutane suna fita yanzu kusan kowa bai wata 6 bai fita ba. Ko ya je Hong Kong, ko ya je China, ko ya je India, ko ya je ina ne, ko ya je Saudiya, ko ya je Dubai, ko ya je London, ko ana fita barkatai. Kowa ya san cewa fita shine, amma ka je ka dawo baka ɗauko wani hoton abin za ka zo ka a nan garin ku ba. Unionism, a haɗa ƙungiyoyi su yi aiki, mutanenmu ba sa yi. Ƙungiyar da za ta yi wani abin kirki ba za a haɗa ƙungiya ta kirki a yi mata biyayya, a tara kuɗin da ake bayarwa wata-wata, a taimaka wa gwamnati, a taimaka wa kai a cikin aikin da ake ba a yi. Ta za a yi Allah taimake mu? Wannan abin kaɗan muka gani, Allah ka tsare mu, ba ma fata. Amma in dai a haka ne da bala'i challenge ɗin suke ƙaruwa, mu kuma mu zauna a haka, to Allahu a'lam. Ba a san iyaka inda wannan abin zai tike ba. Wasu ne suke sa abin nan da gangan, ba mamaki wasu na tunanin wannan abin. A'a, wani abu ne zai fara ɗan mitsitsi saboda ba wani mataki da muke ɗauka, sakaci da aka tane, ba wani wanda zai ɗauki wani abu da jiddiya sai bala'i ya yi bala'i sannan za a tunkare shi. To wannan abin in ba mu canza shi ba wallahi Hausa Fulani haka za mu ta zama, a danne mu, a ƙara danne mu, a ƙara danne mu, mu ta wayo wayo, Allah kuma ba zai saurare mu ba. Allah kiyashe mu, Allah tsare mu, Allah Ubangiji ya mayawa da yan uwan da alkhairi. Ita musiba wato ibtila'i na Allah idan ya zo kan mai uwa da wabi da ake cewa, wanda abin ya shafa da wanda mai laifi da mara laifi, kowa sai ta shafe shi, kowa sai ta shafe shi. Saboda haka da mai laifin da mara laifin duka muna roƙon musu Allah Ubangiji ya yafe mana, Allah Ubangiji mai mana da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara kiyaye mu, ya ƙara kare mu. Wannan birni na Kano Allah ya ƙara masa albarka. Wallahi duk arewacin Najeriya, ban san kudu ba, Amma na dai kewaye ne daga kusan jihohin nan duka, na kuma ji labari, na zama da mutanensu. Ba gari mai albarka, to ai kudancin nama ba su kai mu ba ma, to kace duk Najeriya ba gari mai albarka Kano. Ni da sani na kenan mai albarka. Ga kuɗi Allah ya bayar, ga ilimi Allah ya bayar, ga karɓar baki Allah ya bayar, ga sunna Allah ya tabbatar a garin nan. To me rage mana? Mu gode masa, mu riƙe abin da muka sani, mu yaƙi shirka, mu yaƙi kafirci, mu yaƙi shashanci irin wannan na Najeriyanci da muke yi. In ba mu yi ba, wallahi mun shiga uku, mun lalace. Allah ka tabbatar da alkhairi a wannan gari. Ko ba a raba alawa ba, da ma na so in yi addu'a ta musamman. Eh, daidaikun mutane, daidaikun mutane, akwai wuta, tabbas akwai wuta, dole ne, saboda ai kowa shi kaɗai yake aikinsa. Kuma an kafa kwamitoci za su yi aiki, mutane suna ganin kamar ba a masa adalci wajen sa kwamitin. Abubuwa dai ga sunan ƙanana ƙanana, mu shashanci dai, a ta dai addu'a kurin, ai addu'a kuma ai nasiha, ai addu'a kuma ai nasiha. Allah ya kiyaye. Na ce ko ba a raba alawa ba, da mazan yi addu'a. Ɗaya daga cikin membobi tabbatattu na wannan masallaci, jagorori, yau Allah ya masa, ya tura likafarsa gaba ake cewa ko Allah Ubangiji ya ba shi iko, ya zage dantse, ya ƙara aure, irin wanda aka ɗan daɗe ɗin nan ana wannan. To amma Allah Ubangiji ya yi, mun gode wa Allah, sannan mun jinjina masa, kuma muna roƙon masa Allah subhanahu wataala Allah ya sa masa albarka a cikin wannan Alhaji Munzali Kamfa. Allah Ubangiji ya ƙara sa albarka a ciki, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara zuri'a albarka, ya haɗa kawunan su, Allah ya saba halaye, tabbatar da alkhairi, Allah ya kawo rabo nagari. Kuma muna ƙara ƙarfafa gwiwar sauran bayan Allah, duk mai iko don Allah ya taimaka. Wallahi da bakin mata nake faɗi wannan abin, da bakin iyaye. Ni ma uba ne na 'ya'ya mata, kuma uba ne na al'umma, muna tare da mutane da yawa. Jama'a, in ba a motsa wannan za a shiga cikin wani yanayi. A ji tsoron Allah, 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 a kyautata wa Allah zato, a kyautata wa Allah zato. Ana inda zanni abdi bi, ina nan inda ba na yake zato na. In ka zaci Allah zai maka da kyau, sai ya maka da kyau. In ka zaci Allah zai kuntata maka, sai ya kuntata maka. Eh, wallahi na san wani jarumi, ina kallon sa yanzu, ba sai na faɗa ba, irin da kyar ake tafiya, amma da ya ga wata ɗan buɗi sai ce bari kurin ya ƙara, bari ya ƙara. To ina kyauta masa, to kuma ina masa addu'a zai ga canji, zai ga buɗi in Allah yadda. Mu ma duka Allah ya ƙara mana. Mai biyu ya tafi uku, mai uku ya tafi huɗu. Masu na alƙawarin na alƙawarin na alƙawarin ba alƙawarin Allah ba ne, alƙawarin shaiɗan ne. Akwai wani aure kamar na alƙawari, kamar na zobe, in an yi shi an yi shi kenan, ba wani ƙari. Irin da ake cewa wasu 'yan Murtaniya suna aure a ce la sabiqa wala lahiqa, sharadi ne a wajen aure, ba wacce ta riga ni kuma ba wacce za ta riske ni, haka za a yi ta zama. Sai ka ce fasto ba fasto, ashe shi ba shi da mata ko? Eh, to Allah sa su ji kuma su yi haƙuri. Eh, muna musu fata Allah ba su haƙuri. Tabbas ba daɗi, amma shine mutuncin su suma, shine mutuncin su, shine ci gaban su. Allah ya sa mu dace. Alhaji Munzala, Allah sanya albarka. To mala ya ja mana hadisin ko babi, babu qaulillahi ta'ala inna Allaha. Ina jin hadisin da ya shige mun gama shi duka ko mun yi sharhin sa. Babin man athna ala akhihi ma ya'lamu. Mun yi bayanin yadda Annabi sallama ya yi wa sayyidina Abubakar taskiya, cewa shi abin da yake yi babu. Annabi ya yabe shi da cewa sakin mayafinsa da yake yi a gyauto zani, sakin zaninsa da yake yi har ya ja ƙasa. Wani lokaci Annabi ya ce masa, kai ba ka yin sa domin alfahari. Annabi ya masa shaida a kan cikin zuciyarsa, irin fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya sa cikin zukatansu, ya ba shi taskiya, ya yabe shi cewa shi baya yi dan wani mummunan nufi. Haka man faɗi hukunce-hukuncen sakin wando ko mayafi ko zani ɗin ga namiji, da kuma yadda mace ya kamata ta suturce jikinta har ta sake shi a ƙasa. Kuma mun yi magana mai tsawo akan mahallin da ya kamata a yi yabo, a yabi mutum da abin da ka sani na alkhairi, ka yabe shi, ka ƙarfafa masa gwiwa. Idan Rasulun ya dinga gaya sahabbansa, lallai na san kana cikin yanayi kaza, lallai na san kana da aiki kaza, lallai kai dan aljanna ne. Kamar da ke ce Umar, in dai ka biyo hanya, shaidan ma bai bin wannan hanyar.
Allah ƙara da a gare su. Da sauran irin wannan yabon ana yin sani a mahallin ƙarfafa gwiwa, a mahallin sanar da mutane matsayin mutum. Kamar idan akwai wani almajiri cikin almajiran malam, kowane malami ne, wasu ɗalibai suke nema su kawo wargi su nuna cewa ai wannan ɗalibin nan ko ya zaƙe ko ya shige guri ko kaza, ba su san martabarsa ba. Shi malamin ya san martabarsa, ya san iliminsa, ya san ikhlasinsa gwargwadon sani irin na ɗan adam. Ba laifi a gaban ɗaliban ya bashi tazkiya, ya ce wane zai yi muku kaza, wane mutumin kirki ne, wane shine zai zauna a majalisina in bana nan ya riƙe karatu ko makamancin haka. Irin wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa ya ɗaga hannun Ali, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu da sauransu. Ana yi dan wani mai gani gani ya sani. Ali ya faɗa da sahabbai, ƙananan sahabbai abokanansa, Allah ƙara da a gare shi, suna ganin kurin sa'an su ne kamar su, saboda in yi abu sai su tanka masa, sai su ja da shi. Annabi ya ce Ali ba haka yake ba, Ali na musamman ne, huwa minni wa ana minhu. Da ire-iren wannan abubuwan duk yana da gurare ne da ya kamata a yi tazkiyar mutum in ta kama, a ce wani na san alkhairi tare da shi, tare da kaidin da aka faɗa annabi yana yi wacce Allahu hasibuhu wala uzakihi ala Allah da sauran irin wannan abubuwan. Shi kuma babin yau malai na ce babu qaulin Allah ta'ala inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wannan abin ta danyi wannan ce take damun mutane da yawa. Allah Ubangiji yana cewa haƙiƙa Allah yana umarni da adalci, yana umarni da kyautatawa, yana umarni da abawa zil qurba, ‘yan uwa makusanta, a kyautata musu, a ba su alkhairi. Wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Allah yana hani ga barin alfasha, yana hani ga barin duk wani abin da ke munkari, wani abin da ke mummuna. Mun faɗi mai alfasha a baya da yawa, shine duk wani abin da yake shi ma mummuna, wanda ya shige guri ya lalace, fahisha ce. Ko kuma munkari, abin da yake kowa a zuciyarsa da hankalinsa da mutuncinsa bai ganin wannan abin ya dace haka nan a shar'ance. Wal baghi, da kuma zalunci, ta'addanci, tsallake haƙƙi, ka shiga cikin gonar wani. Allah ya hane gabarin wannan. Saboda Allah ya umarni da abubuwa guda uku, ya yi hani da kuma abubuwa guda uku. Ya yi umarni da adalci, shine kowa a bashi gwargwadon yadda ya kamata, a bashi a kyauta, a gaya masa magana, a ɗora shi a mahallin da ya dace da shi, shine al'adil, adalci kenan. Ba da muke faɗi ba a ƙasar Hausa, in mutum kamar ɗan sanda ya kama mutum sai ce ai mun adalci. To in ka ce a maka adalci, in za a ɗauki adalci a ma'anarsa ta shari'a, to ai maka lissafin laifinka kenan keke da keke. Yawwa, kada a rage maka, kada a ƙara maka. To ƙari akan adalci shine ihsani, kyautatawa. Shine idan kai ɗaya a yi maka biyu na alheri, idan kai laifi a yafe maka kuma a kyautata maka ko da magana ko wani abu makamancin haka. Adalci ko in kai laifi a yi maka abin da kai, shine adalci. To Allah Ubangiji ya ce a yi adalci, ya ce a kyautata, ya ce a taimakawa dhil qurba, makusanta, dangi. Abubuwa guda uku kenan. Wa yanha anil fahsha'i, Allah ya hani gabarin alfasha. Alfasha ta fi ƙarfi ga faɗin munanan kalmomi tsakaninka da mutane, kai batsa a wajen zagi ko a cikin faɗa. In mutum ya zage ka, kai kuma ka ninninka masa zagi ko makamancin wannan. Wal munkar, duk wani abin da shari'a ko hankali da mutunci suka ƙi shi, suka ga abu ne mara kyau, kamar zalunci ya shiga ciki. To Allah sai ƙara wada ce wal baghi, da kuma wato ainihin neman abu da wuce gona wajen neman abu. Al baghyu yana nufin kana neman kamar ka biya haƙƙinka da ake binka, to ya zamanto ka wuce gona da iri, sai ka nemo haƙƙin nan, sai ka yi zalunci, sai ka take haƙƙin wani, shine bagai. Ko aka yi saɓani tsakanin ƙungiya da ƙungiya, ko tsakanin unguwa da unguwa, abin da suka yi ma kai ka zo ka wuce gona da iri, ka tattake su, ka wulaƙanta su, ka ci zarafinsu, wannan na cikin albagai. Albagai har ana amfani da shi a yaren malaman fikihu akan fito na fito da shugaba. Shugaba ya yi muku ba daidai ba, ba ku da wanda hanya, kuma wai kuka rasa wani tunani ko wani tsari mai kyau da za ku yi masa adalci, ku yi masa nasiha, ku ja hankalinsa, kurin sai dai ku fito da makami.
Ko ku fito farkon farawa da baki, irin abin da muka naɗa su, ku fara zagi, domin mu'azzamun nari min mustasghar sharari. Babban wuta tana faruwa ne daga kyasto ake cewa, daga ɗan kyattawa guda ɗaya, tsinken ashanan guda ɗaya shi zai kawo babban gobara. Idan aka fara zagin shugaba, to za ka zuga zukatan wasu kuma su fito da makami a hankali a hankali. To shine Allah Ubangiji ya hana ayi albaghi, dukkan wani tsallake iyaka wajen neman haƙƙi kuma kamancin wannan yana daga cikin abin da ke cewa albaghi. Ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Allah Ubangiji ya nemi muku wa'azi, yana faɗakar da ku, yana sanar da ku domin ku tuttina, ku gane abin da ya kamata. Tadhakkur shine in ka manta ka tuno. Saka Allah yana muku wa'azi, yana jan hankalinku domin ku dinga tunawa. Wannan kalmar ya kamata a riƙe ta. Shi yasa ake rawaitowa cewa Umar bin Abdul Aziz rahimahullah ya kasance a ƙarshen huɗuba akan mimbari ranar Juma'a yana karanta wannan ayar, saboda wasu dalilai da aka ce an kasance ana zagin wasu sahabbai a lokacin saboda sabanin siyasa, ana ɗan zagin su. To sai zamanto shi da ya zo sai ya maye gurbi da wannan ayar, saboda a dinga tunawa ana ganewa. Ƙarshen ta ko ci gaba, wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum, ko ku kiyaye alƙawarin Allah idan kuka yi alƙawari. Duka abin da kuka yi alƙawari tsakaninku da Allah ya zamanto kun kiyaye. Wala tanqusul aymana ba tawkidi ko wa qad ja'altum Allah alaikum kafila. Kada kuma ku dinga warware ainihin rantsarantsan da kuka yi. In kun yi alƙawari kun rantse akan sa, ku dinga ainihin warwarewa bayan kun sanya Allah shaida akan wannan abun. Na rantse da Allah, ma'ana Allah yana kallo na, na tabbatar kaza ne, zan yi kaza ko an yi kaza, kuma ka zo ka warware ya zama to ƙarya kake, ko kuma ka ƙi yin abin da ya kamata ka yi. Lalle kada ku yi haka. Inna Allah ya'lamu ma tafa'alun. Allah Ubangiji ya sa abin da kuke aikatawa. Saboda ka wannan ayoyi ne a rawaito daga Abdullah bin Mas'ud yana cewa babu inda Allah Ubangiji ya yi umarni da wasu abubuwa a dunkule masu nuna shari'a kamar waɗannan ayoyin. Saboda ya kamata ya zamanto an kula da irin wannan ayoyin. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita. To shine ma unwanin Bukhari, Imam al-Bukhari wannan ayar ita ce taken wannan babu. Yana so ya ce adalci da kyautatawa da yin zumunci da gudun alfasha da munkari da zalunci da ƙetare iyaka shine abin da zan muku bayani a cikin wannan babu. Sannan ya kawo faɗin Allah ta'ala, innama baghyukum ala anfusikum, muna cikin suratu Yunus. Falamma anjahum idha hum yabghuna fil ardi bighayri al-haqqi ya ayyuhan nasu innama baghyukum ala anfusikum. Ya ku mutane, Allah yana maganar idan ya ɗora mutane cikin rayuwa mai kyau sai su ji daɗi su gode wa Allah. Idan kuma an sanya su a cikin bala'i sai su ji daɗi su dinga yin shirka, kamar da Allah yake yawan maimaitawa. In suna cikin jin daɗi sai su shirka, amma sun ji su a cikin tashin hankali sai su manta da kowa sai Allah jalla wa'ala. Kuma sai alƙawari su ce in muka bayyana cikin wannan wahalar za mu koma zuwa ga Allah jalla wa'ala, za mu bauta wa Allah, ba za mu bauta wa kowa ba. Shine Allah ke bar labari lokacin da ya tseratar da su din ya fitar da su, sai suka koma suna yin zalunci, suna yin kafirci, suna yin shirka. Shine Allah ce ya ayyuhan nasu, to ya ku mutane ku sani, inna ma baghyukum ala anfusikum, wannan abin da kuke yi kanku zai koma. Me ake cewa sheki ko me ake kaikayi kuma kan mashekiya, kaikayi ko zai koma ne akan ku, kaikayi zai koma ne akan mai sheka shi. Saboda haka Allah ce inna ma baghyukum ala anfusikum, kamar wannan karin maganar ne, kaikayi zai koma ne akan mashekiya. Saboda haka in ka sheka sharri to kanka zai dawo. Mata alhayatud duniya, jin daɗin duniya ne karkarar abin da za ku samu. Ku je ku yi wa Allah ka tobara kala kala, ku yi alkafira, to jin daɗin duniya ne kadai. Thumma ilaina marji'ukum, sannan ku dawo wajenmu, fa nunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, sai mun ba ku labarin abin da kuke aikatawa. Da wannan ayar da waccan ayar za mu ga sun haɗa akan kalma ɗaya, shine albaghi. Albaghyu ta'addanci, zalunci, ƙetare iyaka wajen neman haƙƙi, ko ka fantsama wani abu na sharri da kowa da kowa sai ya shafe shi, kan mai uwa da wabi. To shi Allah yake magana a wannan ayoyin guda biyu, kuma shi Bukhari yake nufi ya mana babi a kansa. Wa qawluhu thumma bughiya alaihi la yansurannahu Allah. Yadda ayat take cikin suratul Nahl, Zalika wa man aqa bi mithli ma uqiba bihi thumma bughiya alayhi la yansurannahu Allah. Duk wanda yayi uquba, yayi ainihin ranko, ya rama abin da aka yi masa gwargwadon yadda aka yi masa din, bai wuce gona da iri ba, thumma bughiya alayhi, sai kuma aka dawo aka ɗauki fansa a kansa, aka cutar da shi, la yansurannahu Allah, to lalle Allah zai taimake shi. Idan aka zalunce ka, sai kai ƙoƙari ka dawo da haƙƙinka, to garin wannan din sai aka hau kanka kuma aka hana ka abin da kake so, aka zalunce ka, Allah ce to zai fa taimake ka, la yansurannahu Allah, lallai Allah zai taimake shi. Wannan fa wanda ya je nemo haƙƙinsa kenan, bai bari ba, ya kwato haƙƙinsa ta ƙarfi, amma iyaka abin da aka ƙwace masa shi ƙoƙarin dawowa da shi, shine bi mithl ma uqiba bi, iyaka abin da aka masa shi ya nema. Sun mabugu ya alai, sai kuma aka zo aka ɗauki fansa a kansa, aka wuce gona da iri, Allah ce zai taimake shi. To ina kuma ga wanda ya afuwa, ji Imam Sa'adi ce, to wanda kuma bai nemi maɗaukan fansan ba shine babban wanda Allah zai taimaka kenan. Wannan ya je neman ɗaukan fansa, ya je neman dawo da haƙƙinsa, Allah ce lalle zan taimake ka. To ina kuma idan kai afuwa, kai rangwame, ka ɗauke kai, ka bar wa Allah jalla wa ala, to wannan taimako Allah zai fi yawa a gare shi. Allah ce inna Allah la afuwun ghafur. Imam ya ce haddathana al-Humaydi qala haddathana Sufyan haddathana Hisham bin Urwa an abihi an Aisha radiyallahu anha qalat makatha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam kaza wa kaza. Manzo Allah sallama ya zauna lokaci kaza, lokaci kaza, yani ya zauna sama da wata ɗaya. Yukhayyalu ilaihi, yana gani ana masa kamar takhayili, kamar wobuwa, haka ake cewa ko wobuwa, ko abin da ake gani ɗin nan a ce fatalwa, ma'ana abin da babu shi a haƙiƙa amma sai ka dinga jin kamar akwai shi. Ai ba wani abu fatalwa, sai dai shaɗani kurin ya zo ya tsorata mutane, amma mutum ya mutu ya mutu, ngana ta ƙare. To amma mutum sai ya dinga jin wani abu, ya dinga jin wani abu a ransa. To manzo sallama ana yi masa irin wannan takhayilin, annahu ya'ti ahlahu wala ya'ti, cewa ya taki iyalinsa alhali bai take su ba, sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana sai ya zamanto tare da iyalinsa alaihi salatu wassalam, da zumma zai biya musu bukatarsu, amma sai ya kasa, ko ya bacci, ko kuma wani abin ya ɗauki hankalinsa, kamar da sauran sun nuna cewa kasawa yake alaihi salatu wassalam. Ma'ana an riƙe shi ga barin iyalinsa, an riƙe shi ga barin iyalinsa. Me suke ce masa ne da yaren malamai yanzu? Me suke ce masa da yaren yan rukiya? To hubisa an ahlihi, amma akwai wata kalmar da suke faɗa, hubisa an ahlihi, akwai wata kalmar da suke faɗi, shine a hana mutum, ba shi ba, ba shi ba, a hana mutum saduwa da iyalinsa ta hanyar sihiri, ta hanyar kulumboto ake cewa, ya zamanto mutum ya kwanta da iyalinsa amma sai ya kasa. To shi maza sallama ji yake kamar yayi, alhali bai yi ba, ma'ana kamar bai gane ba da wuri cewa lallai wani abu ya same shi, sai ya ɗauka cewa kamar yadda ya saba haka ya kwanta da iyalinsa, wataƙila ma tashi ce zai yi wanka da sauransu, alhali ba abu ne wani tsakaninsa da su. To ya zauna wani lokaci a haka. Qalat Aishatu radiyallahu anha fa qala li dhata yawmin, wata rana sai ya ce min, a wata ruwaya da ta fara masa magana ta ce, ya Rasulullah, ka nemi Ubangijinka mana ya taimaka maka. Ma'ana sun masa bayani, su sun ga canji a rayuwarsa. In an zo kwanciya ta aure sai su ga canji tare da manzo Allah sallama, sun ga abin ba ma wannan ba, a wata ruwayar har idansa ma sai dinga ganin kamar ya ga abu alhali bai gan shi ba, ko kuma ya ga wani ya ɗauka cewa wani ne, sai ya kusance shi ko wani abu sai ya gane cewa ashe wani ne. Sihiri kenan. Sihiri bai ƙyale har shugaban halitta ba sallallahu alaihi wasallam. Aka ɗauke shi lokaci a cikin wannan yanayin, har suke ba shawara cewa ya Rasulullahi, to ko za ka nemi shawara ubangijinka, ka nemi ɗaukin ubangijinka, ka nemi taimakon ubangijinka. Saboda da farko ya ɗauki mazhaba ce ta tafwidi, mazhaban manya su wanda suke yi, Idan ciwo ya cin musu, ba da suke zuwa asibiti ba, suna ganin kafara ne a gare su, suna ganin Allah Ubangiji ya san me suke ciki kuma zai taimaka musu, alkhairi ne a gare su la'alla wannan ciwon, sai su bari su zauna a haka, sai in sun faɗaka da cewa abin ya shige lissafinsu ko ya shige tunaninsu ko aka faɗakar da su, to sannan sai su kuma bazama, sai su yi akhdhu bil asbab, sai kuma a nemi magani irin wanda shari'a ta ce a nema. Ta dawo ibadallah, haka annabi ya ce ko ku nemi magani ya ku bayan Allah. Saka idan cuta ta zama cuta da gaske, ba ɗan ciwon kai ba ne ba, ko ɗan ciwon ciki ɗan normal ka ci wani abu irin wannan ko makamancin wannan, to ta dawo a nemi magani, a nemi magani. Kada ka je ma watakila kilu ta jawo bau, wani babban abu ne watakila baka sani ba. To amma manzo sallama a farko ya ɗauki abin da sauƙi, ya bawa Allah lamarinsa, yana ganin wani abu ne kuma zai warware. To da ƙarshe dai sai da ainihin ya nemi fatawa, sai ya ce wa Aisha, faƙali za ta yaumin, wata rana sai ya ce min, ya Aisha to inna Allah ta'ala aftani fi amrin istaftaituhu fihi. Allah Ubangiji ya yi mun fatawa, ya yi mun fatahi, ya buɗa min, ya bani labarin abin da nake neman fatawarsa. Na nemi Allah Ubangiji ya nuna min mafita kuma ya nuna min. Atani rajulani, wasu mutane guda biyu sun zo mun. Fajalasa ahaduhuma inda rijlayya, sai ɗayansu ya zauna wajen ƙafafuna, wal akharu inda ra'si, ɗayan kuma ya zauna wajen kaina. Faqala alladhi inda rijlayya lilladhi inda ra'si, wanda yake wajen ƙafafun nawa sai ce wanda yake wajen kaina, ma balur rajul, a bacci kenan, yana bacci ya ga Jibril da Mika'il, sai suke hira a tsakankaninsu, yana jin su, shi kuma yana kwance. Sai suka ce masa, suka ce me ya samu wannan mutumin? Shi na kai ya cewa na kafa. Sai ya ce masa matbubun, yani mashura, tsafi aka yi masa. Qala wa man tabbahu, waye ya masa sihirin nan? Qala Labid bin Asam, Labid bin Asam ne, zai ta faɗa mana a ƙarshe ko waye shi. Qala wa fima, a me aka sihirin? Qala fi juffi tal'atin zakarin, a cikin mayani ko jakar da take kan hudar dabino namiji. Ni ban san hudar dabino ba saboda ban rayu sosai da ke da dabino ba, amma dai an yi kwatancensa, an mun kwatancensa kamar na taɓa ganin sa haka sama sama. To amma dai hudar dabino ɗin yadda karatun yake yana da kamar wani abu kamar jaka a tare da shi ko wani mayani da yake lulluɓe da shi. To a ciki aka ɗaga aka cusa abin da ake so a cusa ɗin, kuma dabinan ma namiji irin da ake kilili da shi kenan ko a ɗauka a je a sawa mace. Fi mushtin wa mushatatin, aka ɗauko kum da kuma gashin manzan Allah sallama da yake a jikin kum ɗin. Ta hata ra'ufatin fi bi'r zarwana, aka je aka sa su a cikin ƙarƙashin ra'ufa, wani dutse da ake ɗorawa a kan rijiya ko kuma a cikin rijiya. Idan wani dutse ya fito irin wanda an kasa cire shi ɗin nan akan hanyar neman ruwa, suna barin su yi amfani da shi a rijiyar Laraba, haka suka faɗa a karatun. Suna amfani da shi wanda zai sauka cikin rijiya ya wanke ta ko wani abu, sai a bar shi kama a nan zai dogara kafin a je can ƙarshen rijiya ɗin, zai dinga kwaso ruwan yana kwarfewa, zai a yasa ko wani abu. To irin wani shi ake cewa ra'ufa ko ra'ufa, ko kuma wanda aka sashi a sama don a dinga zama ana ɗebo ruwa, duka dai dutsen da yake wajen. To sai aka je ƙarƙashinsa aka ɗora wannan kayan aka cusa su a nan wajen, fi biri zarwana, a wata ainihin rijiya da ake ce mata zarwana a cikin garin Madina. Haka sihiri, haka ma sihiri suke. Wa min sharri naffathati fil uqad, sai su kukkulla abu, su kulla abu, su dukunkune shi, su je su samu wani abu, kuma sai an samu yankin jikin dan adam kamar gashin sa ne ko wani abu na tufarsa take taba jikinsa ko wani abu, a har hada a kukkulla. Wani suna ma zai faɗa ya tofa, ya haɗa, ya kawo kulumbutan nasa ya haɗa, ya tofa, ya kulle, ko ya harhaɗa wani abu, a je a ɓoye a wani waje, ko a jefa a cikin ruwa, ko a ƙona, duka dai dan a ainihin cutar da ɗan adam. To haka suka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faja annabi sallallahu alaihi wa sallam faqal, sai annabi ya zo wannan rijiyar.
Faqala hadhihi al-bi'ru allati urituha, wannan ita ce rijiyar da aka nuna mun. Ka anna ru'usa nakhliha ru'usu shayatin, dabinan da suke wajen kai ka ce kawukan shaidan ne a wajen. Ma'ana abin idan aka ce abu shaidani ne, ba an taɓa ganin shaidan ba, amma ma'ana wani bambaro kai wasu marasa kyan gani, marasa kyan gani, wataƙila tsufa suka yi, wataƙila kuma dama shaidanu suna amfani da wajen, suna sa abubuwa irin wannan na lalata da fitina da ainihin cutarwa a wannan guraren. Wa ka'anna ma'aha nuqa'atul hinna, kuma ruwanta kamar ruwan ainihin lalle, ruwan lalle yani yayi ja kenan, ruwan ita rijiyar ya lalace ya canza. Fa amara bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa ukhrij, sai annabi sallallahu alaihi ya umarni da wannan kayan sihirin mushtun wa mashata da aka sa a cikin juffi na khalatin zakarin, aka ɗauko su. Qalat Aisha, sai na Aisha ta ce fa qultu ya Rasulullah fa halla, to ya Rasulullah ta'ani tana sharta, ba ka buɗe su ba, kai musu ɗai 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 ɗai, a buɗe su kowa a gani, a ɗauko kayayyakin cikin rijiyar nan duka wanda suke na wannan tsafin ne a fito da su da sauransu. Faƙala lin nabi sallama, sai annabi sallama ya ce amma Allah faqad shafani, ni dai Allah ya warkar da ni. Wa amma ana fa akrahu an uthira ala nas sharra, kuma ni ba na so in ta samma da mutane sharri da fitina a tsakankaninsu. Saboda me? Idan aka buɗe wannan abun, malamai suna da tunani guda biyu akan nan, kuma ko tuwa dubi za su iya haɗuwa. Idan aka buɗe wannan kayayyakin aka yi filla-filla da su, to sharri na farko wasu za su koyi sihiri daga nan wajen. Ok, to dama idan aka ɗauki gashi, aka ɗauki kum, aka ɗauki kaza, aka tsikara, kamar da ke a wasu ruwayoyin wai an ce hadda an tsikara allura, an kukkulle kowane kulle an tsikara allura, amma ruwa ce mai rauni. Ma'ana dai za a ga wata kaifiya ta musamman a wajen. In an ga wannan kaifiya ta musamman, to shaidan zai iya wa mutane wahayi a lokacin, kowa ya ɗauki abin da zai ɗauka har ma a je a wannan, ko kuma labari ya yaɗu cewa an yi annabi sihiri, sihirin ma ya girma, hamma kaza hamma kaza, shikenan sai a gane ashe sihirin yana tasiri, waye yayi wannan sihirin ya zama babban malami a garin, ya zama boka, a dinga zuwa wajensa ana neman sa'a. Wannan shari na ɗaya kenan da za a iya samu mutane su ɗauki wannan wato ainihin fitina ɗin, ko kuma wannan ya jawo magana har ya zamanto a yaƙi. Shari na biyu, za a iya yin yaƙi. Su waye suka sa ka wannan abun? To shi wanda aka yi abun, annabi sallallahu alaihi misali a ce ya kashe shi, ko annabi ya sa a kamo shi, a yi masa kaza, a yi masa kaza, a yi masa kaza. To akwai mutane suke goyon bayansa, tunda lokacin farko farkon dawowa Madina ne, musulunci bai gama tabbatuwa a cikin zukatan wasu kabilun na Larabawa ba. Hatta a cikin mutanen Madina akwai suke basu musulunta ba, akwai Yahudawa a cikin su, Banu Nadir da Banu Qainuqa da Banu Quraiza, duk suna cikin mutanen Madina, kuma suna tare da wannan munafikin wanda ya wannan aikin, bal su suka sa shi wannan aikin. To annabi yana son zaman lafiya, shine mahallu shahidi a wajen Imam al-Bukhari a wannan babin. Innama wa amma ana fa akrahu an uthira ala an-nas sharra, ni ba na son sharri ya daidaita a cikin mutane. Kuma wannan fasara ta biyu ce za ta fi dacewa da manufar Imam al-Bukhari. Kada in je garin a buɗe wannan abun a ɗaya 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 da shi, sai an gano zare da abawa, sai an warware komai, sai an yi kaza, sai an yi kaza, abin ya je ya jawo fitina da yaƙi a cikin garin Madina. A je ana cewa Muhammadu ya zo gari amma ba a zauna lafiya ba, Muhammadu ya zo yana kashe mutanen nasa ma, tunda shi wannan Labid bin Asam din ya nuna imani a zahiri, munafiki ne. Kuma da Aisha take cewa wa Labidu bin Asam rajulun min bani Zuraiqin halifun li Yahud. Shi wannan mutumin Balarabe ne, dan Banu Zuraiqin ne, amma yana da kullin ƙawance tsakanin kabilar su da kabilar Yahudawa. Tana ishara indirectly cewa Yahudawa ne suka sa shi wannan aiki. To a lokacin idan aka shiga wannan bayanin dalla-dalla, sai a tada sharri, sai a tada fitina a cikin gari. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya son irin wannan fitinar ta faru, musamman a irin wannan timing din, A irin wannan lokacin ba a zo lokacin da za a ainihin tantance komai ba. Yanzu ana ta'aliful qulub ne, ana jan zukatan mutane ne, ana ainihin tarairayar su ne su shigo addinin musulunci, su tabbata a cikin addinin musulunci. Amma mun sani cewa manzo sallama har ya bar duniya ba a sa shi ba, a ba shi dama ya dinga kashe munafukai ba, saboda suna cewa su musulmi ne, sai dai su sari musulmi sai su noke, sari ka noke, sari ka noke, haka suke yi. Musulmi ya ce ba umarcen da in kashe duk mai sallah ba, in dai suna sallah to ba ce an kashe su ba, za su shigo cikin mu, za su shiga a sallah da su da sauransu. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ya ce hatta la yaqula nasu inna muhammadan yaqtulu ashabahu, kar a je a dinga yawo da ni. Haka wannan shine babbar hujja da ya kamata wancan ƴan uwan da suke cewa su so suke a shari'ar musulunci, su so suke sai an yi adalci, su suke sai an yi kaza, su yi ta kashe mutane ba ji ba gani, sun saba da sunna da siyasar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su saboda tsabar ta'addancin ma sai sun je inda ake sallah a juma'a ko masallaci khams salawat ko kasuwa ta mutane, sai su je sai su fasa bam a wajen, su kashe mai ɗaukan bam ɗin, watakila yarinya ce, watakila wace ce, watakila wane ne, su kashe kuma mutanen da suke wajen. To maza sallama bai so ya itara sharri. Ba sa karanta Imam Sahih Bukhari, ga irin wannan hadisin, ga wancan hadisin shahararre, abubuwa masu ainihin yawa a musulunci cewa ta da fitina in bai zama larura ba. To in ka san in ka tada fitinar, in ka ji an tada fitina a musulunci, ma'ana an tada yaƙi, to an gama lissafin yaƙin gwargwadon iko za a ci nasara ne. Muna da ƙarfi, muna da kafa'a, muna da ƙasa, muna da jagoranci, muna da kaza, muna da kaza, za mu iya yin wannan faɗan. Dama an danne mu, ba a shari'ar mu, ba a kaza, an mada addini baya. In muka yi faɗan za mu sa abu Allah, abu shari'ar Allah, a yi adalci ga raunana bayan Allah, shikenan sai mu. Amma yaushe wannan abin yake? Ana cikin zaman lafiya, ana samu a yi sallah, ka zo ka tsokon abin da zai hana a yi sallah, ko ana sallar jami'i sai kowa ya koma ɗakin sai ya sallah, ko ana karatun Bulugul Marami da Kitabut Tauhidi ya zamanto kuma sai a zama cikin jahilci. In kai karatun ma ka zama dan ta'adda. Yanzu a wasu ƙasashen da yawa haka yake, baka isa ka fito masallaci ka zo ka karatu irin yadda muke ɗin nan ba. Ko me za ka karanta kuwa in dai ya shafi addini, baka isa maka tsaye da gemu ba. Mace ba ta sa niqabi ko hijabi ta yawa a ko ina ba, duk saboda irin wannan ta'addancin da wasu irin wayannan bayan Allah da ba sa gane karatun yadda ya kamata suka ɗauka, sai su ɗauko ayoyi kurin suna faffasawa. To irin wannan Annabi sallama yana ishara ga irin wannan abu. Wannan hadisin yana da matsaloli da yawa da fa'idoji da yawa, zan baji ɗaya la'alla ko da dai na manta ragowar a darasi na gaba saboda lokaci yayi, cewa tunda da sihirin nan da gaske ne ana yin sa, kuma shaidanin nan da gaske ne suna tasiri a cikin mutane, to ya kamata a samu bayan Allah nagari masu kyautatawa Allah zato, su ma mutane suna kyautata musu zato, su dinga taimakawa mutane da irin wannan abin da zai warware musu wannan matsalar. Kar a kyala mutane a cikin ruɗami, mu zo mu ta gaya musu Allah, mu ce shirka haramun ce, sihiri haramun ne, zuwa wajen boka haramun ne, amma in sun zo wajen ka akar maka Allah alaran mahafizi, ka ba su, ka karanta musu alkur'ani, ka koya musu me za su je su karanta, ka ba su magani zai tsamar su cikin fitina ta sihiri da fitina ta tsafi da fitina ta shaidan, kuma baka da lokacinsu. Haka muke fama da wannan abu. Wasu almujarrib in ji Larabawa. Da yawa daga cikin yan uwa, ni da ma ni ba hafizi ba ne ba mataki na farko, amma hafizan in muka ɗauki irin wannan halat ɗin muka kai musu, ga wani ciwo ya faru, a karanta musu ayoyin Alkur'ani da suke magana akan sihiri, a karanta musu ayoyin Alkur'ani da suke magana akan shaidan, cikin Bakara, cikin kaza, cikin kaza, cikin kaza, sai kaga mutum in ya maka ƙoƙari ya maka minti 10, minti 15, minti 20, 30, ko ya maka wata ɗaya ko shekara ɗaya yana yi, shikenan kuma sai ka neme shi ka rasa. Na san wani dan uwa da Allah ya jarrabe shi da wannan alkhairin, kuma ya yi ƙoƙari mai kyau, amma dai abubuwa sun sha kasa ƙarshe kwata sai da canza waya, saboda jama'a sun gane cewa in yayi karatu harkar ruqiya ko ya ba da magani yana amfani, sai ya kashe wayar baki, sai ya canza lamba, sai da ya zama kamar wani mai laifi, ɓuya yake, ɓuya yake, ɓuya yake, saboda jama'a sun sa shi a gaba. Ma'ana akwai ciwon na gaske. Shaidanin yanzu kamar bature suke, kullum salo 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 na fitina suke kawowa.
An toshe wannan sun buɗe wancan, an toshe wannan sun buɗe wancan, an toshe wannan sun buɗe wancan, barkata bila adadin. To su ma masu karatun da masu kawo maganin su ma ba zama buɗaɗɗu wayayyu ba, suna updating ɗin kansu da karatu da leƙe-leƙe da sauransu, to ba fa za su iya cin musu ba. Sai ai ta wahala, ai ta wahala, ai ta wahala, ai ta wahala. Abin yana buƙata kamar yadda Bature ya tsara maganinsa, a ce mu ma masu ruƙiyya, masu magani na wanda musulunci ya yarda da shi, wanda yake da source na addini. Tunda shi matsalar Bature a nan wajen bai da akwai aljani ba. A karatun likitancin Bature ba aljani. Yawwa, saboda haka harkar sihiri, harkar wani sar'u, shaidan ya buge, shaidan yana madannin dare ko ɗazu me ka faɗa, namijin dare, namijin dare, ashik da ake cewa, su duk ba san da shi ba. Saboda haka ka je Dawanau, ka je Aminu Kano, ka je ina ne, duka ba su yi maka wannan aikin ba. To ya kamata a ce ɗayan ɓangaren su masu wannan karatun, masu fahimta, masu karanta da hannun dama, a ce su ma suna da wani tsari gwargwado, ga matakin magani za a ɗora mutum na ɗaya, ga na biyu, ga na uku da sauransu. Akwai za a ce masa ma ciwon ka ba zai warke ba, amma in kai kaza, tunda a jikin ciwuka na jiki akwai wanda ke baya warkewa. To kamar sihirin nan da aka ɓoye sihirin manzo Allah sallama, inda ba dan wahayin ba ina za a ga irin wannan abun? To kaga mai irin wannan kaga ba zai warke ba, ba zai warke duka ba, sai dai a yi masa abin da za a raganta masa matsalar. Akwai wani ilimi a cikin ilimin likitanci, wai shi kamar na manta management, pain management, in ban manta ba, pain management. Na ga wani likita ɗan Najeriya a Saudiya da ya ce mai ya karanta wannan abun, yani ciwo ba zai mutu ba, kamar mai kyansa, mai kyansa ba zai warke ba. To amma akwai zaka ci gaba da ko disease management, zaka ci gaba da kula da wannan ciwon haka mutu, amma da sauƙin matsala. Kamar mutumin da yake da HIV misali, duk da ana cewa an samu maganin ta wataƙila, amma dai normally in mutum ya samu HIV ba zai warke ba, ko da gangan ko da kuskure ko da tsautsayi haka ba zai warke ba. To sai a dan tafi da shi ya dai samu sauƙi, ya dan samu dan kwari har Allah ya kawo tafiyar ta zo. To shi ma wannan ciwon akwai buƙatar a ce akwai cikakken tsari, akwai cikakken kulawa, akwai asibiti wanda za a sa da komai da komai. Malamai sun ta magana akan karɓan kuɗi na ruƙiya komai da abin kamar asibiti ko wani abu, amma dai fil haƙiƙa in yi ta Malam Albani da Malam Bin Baz, Allah musu rahama baki ɗaya, da aka ce Bin Baz an tambaye Albani ko kilomita nawa kamata a dinga yi, ko Albani an ce yana gudu a mota, sai aka tambaye Bin Baz, Bin Baz ya ce masa, Bin Baz ya ce ai bai kamata mutum ya gudu kamar kaza ba. Sai shi Albani sai ya aika wa Bin Baz kamar amsa cewa shi Bin Baz ai dan bai gani ne bai san tukin mota ba, amma dan ka kai 120 ko 130 ko 130 ai ba laifi ba ne ba. Shi kuma Bin Baz sai ya tura masa ya ce to a ce masa shi kuma dan bai taɓa biyan diya ba ne ba, wanda ya biya diya shi ya san yadda abin yake. To malaman da su ce ba za a yi wannan abin ba, za a yi wannan abin ba, wataƙila ba su san zurfin abin ba ne ba. Amma an kaje Masar, kaje gurare da dama ana wannan aikin, kuma ana cikin matsananciyar buƙata a ko'ina a sami irin wannan. Ai kamar asibiti ana kula da mutane, kuma karɓar magani a ruqiya, karɓar kuɗi a ruqiya, haka yake a cikin hadisi ko? Hadisin Abu Sa'id al-Khudri da ya karanta Fatiha ya karɓi kuɗi, amma na ce masa inna khaira ma akhta alayhi ajran kitabullah. Ba wani abu a ciki, amma dai akwai mahzurat da yawa a ciki. Mutane suna wuce gona da iri, suna banna, suna jahilci. To wannan shi kamata a ce akwai raƙaba, akwai kulawa akan abin, amma ba a rufe ƙofa baki da al'umma suna cikin buƙata. Ku tambayi mata, ku tambayi iyaye yadda yara suke firgita, suke samun matsala a aure, aure ya kiwa, bala'i kala kala a wannan babin. In ka tona abin sai ka kamar baka, inda zaka daina komai sai wannan aikin, wallahi baka kasa a gwiwa ba, baka wuce gona da iri ba. Akwai buƙata, larura ta a taimaki mutane akan wannan babin. Ni ina kira zuwa ga yan uwa da suka san wannan abin su karanta da ilimi, amma akwai jairai da yawa, akwai azzalumai da yawa, suna nan sun cika gari. Ai talla a rediyo, ai talla a ina ne, a sa banoni, ai ta labari, amma duk labari ne. Mutum ya ce maka ya san Qur'ani, bismillah alhamdulillah rabbil alamin, bai iya karanta ta daidai ba. Ya ce maka yana da magani wai Islamic chemist, yana da maganin Islamic chemist, amma karanta larabcin Islamic chemist din maganin na kwanaki na samu wani ɗalibin ilimi yake tambaya ta wasu abubuwa, ya ce min wallahi shi haka aka kakaba masa, shi bai san harkar ba, amma shi yanzu shine mai ido a cikin makafi. Na taba koyar da shi a wata daura, sai ya zo same ni yana tambaya ta wasu karanta ma bakin sunan maganin da larabci, ya je kutubu tibbin nabawi ya duba, ya duba, ya duba.
To shi mai ƙoƙari ma kenan, shi ya ce mun shi yaron wani ne, wannan kuma bai kai shi ba, shi shine mai ido a tare da shi. Amma haka ake cafka kuɗin bayan Allah akan zalunci. To kada ran kada a haramta wa mutane abin da Allah ya ce su yi, kuma zai tsartar su daga ainihin shirkoki da bata. Don in baka yi musu ba tanzar je su bata, ba wanda zai haƙuri da ciwo, ba wanda zai haƙuri da ciwo illa kalila. Saka in sun kasa, in kai kasa biya musu buƙata, kai akara maka Allah, kai Ahlus sunna da tauhidin ka, za su wajen mushrikai, za su batar da su. Kada kuma a saki abin ya tafi haka garari kurin kowa ya abin da yake so. Dole dai su malaman su zo su yi raƙaba, su tsara abin, su kula da shi. Allah Ubangiji ya samu dace. Sai Allah kai mu kuma sati mai zuwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.